Hadisin Kabu bin Malik, wato tuban Kabu bin Malik, mun kai ƙarshen hadisin, mun yi kaman karatu biyar a cikin hadisin. To yau za mu tashi babi na 10 a cikin littafin, babu fi hadisul ifki wa qabuli taubatil kazifi, shafi na 620 nawa. Kun ga wajen? Kowa ya gani? Ka gana ka? Eh? A wancan satin kana nan? Ha, ban gane ba a gama ba.
607 a namu.
To amma an gama babin ko ba a gama? An gama. Eh, kana nan kila dai. Eh, na san kana nan, amma da kace baka ga, ina ji dai. Ina gani har na ɗauko ayoyin a Ƙur'ani na ɗan yi bayanin su insha Allahu. Eh, an ga gurin? Ya malam. Eh, na'am. To, Malai ce babu fil hadisul ifki wal qabuli taubatil qazifi, wato babin da ke bayanin kiran karya da kuma karɓan tuban wanda ya yi kazafi. Kazafi shine mutum ya jefi wani da kalman zina alhalin bai kawo shaidu huɗu ba, shine ma'anan kazafi. Mutum ya ce wane ko wance ta yi zina, ina shaidu? Babu shaida. To shi yana da hukunci da yanda za a masa, sannan Allah ya karɓi tubansa. To shi kuma da yake hadisul ifki, duk malamai sun san wannan hadisin. Kun san akwai wasu hadisai saboda hadisan da ta faru, akwai sunan da in an kira kowa ya san wani hadisi ne ake nufi. Kamar irin wannan hadisin, hadisul ifki. Kamar wanne kuma? Kamar hadisi ashabul gar, da an faɗe shi wanda suke karatu sun san wani hadisi ake nufi. Eh? Hadisin Jibril, yawwa, hadisin Jibril da kuma hadisin Ummu Zar'a. To duka, to wannan da ya ce hadisul ifki, an san me ake nufi. Wato ƙaddara ce ta samu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta jarabawa ita kuma. Kun ji wancan, mun ji jarabawan Kabu ko? To yau kuma matar da za mu ji jarabawanta ita ce Aisha radiyallahu anha. Wannan kuma yana nuna mana ne komai matsayinka za ka samu jarabawa. To kai kuma amfanin darasin a gurinka, to kada duk abin da ya zo maka ka ɗauka ko baka kan daidai ne shi yasa ka samu kanka a haka. A'a, sai ka duba in baka yi laifi wa Allah ba, to sai ka ɗauka jarabawa ce. Mun fahimta ai? To za ku ji irin jarabawan da ta samu matar Annabi Aisha radiyallahu anha. Sai mu ce ba ma matar Annabi ba, sai mu ce har cikin gidan Annabi, har da manzon Allah wannan jarabawan sai da ta shafe shi. Ya ce hadisu Aisha radiyallahu anha, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yadda, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, hina ƙala laha ahlul ifki ma ƙalu, lokacin da ma'abota ƙarya suka faɗi a kanta na ƙarya. An gane ai? Qalat Aishatu radiyallahu anha, Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Kun ga kamar yadda wancan hadisin Kabu shi ya ba da labarin kanshi abin da ya same shi, to nan ita ma Aisha ita take ba da labarin kanta abin da ya same ta. Eh? Ai kun ga magana da tafi girma shine maganan da mutum ya faɗa akan abin da shi abun ya shafa. Ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama iza arada safaran, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana son ya yi tafiya, aqra'a baina aswajihi, sai ya yi ƙur'i, wato zaɓe a tsakanin matansa. Fa ayyuhunna kharaja sahmuha kharaja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma'ahu. Duk wanda rabonta ya fito, wato wanda ta ci, to sai manzo Allah ya yi tafiya da ita. Yanzu kaga wannan tana daga cikin sunnan da yawancin mu ba ma ɗabbakawa, masu mata biyu zuwa sama. Ba matan magana da masu mata ɗaya a nan. Eh? Yawwa, in da man da ka yi tafiya ita ɗaya ce ba, amma mai mata biyu zuwa sama, yawwa. To, kun ga idan za ka yi tafiya, tafiyar taka ce, to kana son kuma ka yi tafiyan nan da mata, to ba zuwa za ka yi ka ce wance ke zan tafi da ke ba. An gane? Ko ba ana duba ina kwanan wance ba ne, don haka tun da a ɗakinta nake dole da ita za a tafi, ba haka ba ne ba. A'a, za ka yi musu ƙuri'a ne. Misali, ka rubuta takaddu, idan su biyu ne, sai ka rubuta zama, tafiya. Wanda ta ɗauki tafiya sai ku tafi da ita, wanda ta ɗauka zama sai ta zauna a gida. Misali kawai nake ba mu. Eh? To ka san rikicin mata? Za ka iya ajiyewa guda biyu ɗin su ɗauka, su suka zaɓa fa. Wata sai ta ce, to ai tun da ƙwaya biyu ne, daman ka gaya mata wanda za ta ɗauka, ko da ita ta fara ɗauka. To sai ka yi su guda da yawa in kana so. Ka san wani abun, wato shi ƙa'ida ta zaman gida ko da yawa abin da ke wahal da mutane rashin ilimi. In sun ɗauki wani abu sai su riƙe shi, amma shi hidima da mata, ƙa'idan da zaka fi amfani da ita, alhukmu yadurru ma'al illa wujudan wa adama. Duk hukuncin da zaka yi, zaka kalli samuwar illa ko rashin illa. To in ka ga in kai guda biyu za a samu matsala, sai ka yi guda biyar ko 10, kuma matan su biyu ne, sai ka zo ka cakuɗa su, ka cakuɗa su, sai ka zuba. Amma dukkansu no, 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 guda ɗaya ne yes. Yawwa, sai ka zo ka ajiye, sai ka ce to kowa ta zo gabansu, ka kwaɓa su kowa, sai ka ce to kowa ta ɗauki ɗaya ɗaya. In kin ɗauka kar ki buɗe. Sai wannan ta ɗauka, sai a ce to ke ma ɗauki, ke ma ɗauki, ke ma. Suna ɗauka, suna ɗauka, sai ya ƙare. Sai ce to kowa ta ɗauki ɗaya ɗaya ta buɗe. In ka ga dama kuma ana ɗauka ana buɗe, ta ɗauka tana buɗewa a gani, wannan ta ɗauka ta buɗe a gani. Ina ta gane. In an zo kan yes a na uku aka buɗe, kar ka ce to shi kenan. Kai ka san guda ɗaya ne, sai ka ce a ci gaba da ɗauka. Sai an gama ɗauka, sai a ga wannan guda biyar ta ɗauka no, wannan ta ɗauki huɗu no, ta ɗauki yes ɗaya. Ina ta gane. Yawwa. Sai a ce to wannan mai ɗayan ta ɗauki tafiya. Shi kenan. Ina ta gane. In su huɗu ne kuma, sai ka yi guda huɗu, ka cakuɗa su, sai ka watsa, sai ka ce kowacce ta ɗauki ɗaya, kuma ɗaya ne yes. An gane ai? To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, sai ya ba su zaɓi. Wani lokaci kuma, tunda shi matsala ce ta ita matsala ta mu'amala, ita ba matsala ce tauƙifiya ba. To inda ka ɗauki matsalar aure, zaman aure, ka mai da ita tauƙifiya kamar ibadar sallah, to ka dinga wahala kenan. Da ka dinga duba alternative ne da kuma rashin cutarwa, shine adalcin. To, ta yiwu kana da wanda ta haihu, ta haihu jiya, yau tafiya ya kama ka. Ita kuma wannan lahiyanta kalau, ba ciki ba goyo. Kun fahimta? To ya za a yi? Sai aka zo sai wannan da ta haihu jiya sai ta ɗauki yes, tafiya. Ai akwai cutuwa, ko ba haka ba? To akwai inda a matsayinka na mai gida sai ka dubi maslaha. Ina ta gane. Sai a duba, to wance zama ce ta fahimta. Wannan duka baya samuwa sai an samu wasu abubuwa, wato kaman Kaman foundation na zamantakayya ɗin. Shi yasa nake yawan faɗi cewan ana aure ba a san makasidu shari'a ba. An gane? To in an san makasidu shari'a, kai ka sani, su matan sun sani. To sai a zauna, wance eh, yanzu ga tafiya ta kama ni. Kaga inda dukkan ku lafiya lau, kamata yi a yi zaɓe. To amma yanzu ke kina cikin laluran aifuwa, in kika yi tafiya za ki ƙara cutuwa, ko ba haka ba? To sai ki haƙuri a tafi da ita, ba sai an yi zaɓe ba. To idan akwai kyakkyawan fahimta, ta san wata rana ita ma zai faɗo haka. An gane ai? Yawwa. To kun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in zai tafiya sai ya ƙuri'a tsakanin matansa. To wannan in manzo Allah fa zai yi tafiya, to su kuma matan in za su yi tafiya fa? Shikenan ba matsala, su ba wani abu. An gane ai? Sai dai kai kawai don ka yi maganin matsala a gidanka kuma ka yi adalci, daga ran da ta tafi kana tare da wannan, to sai in ta dawo sai ka gina zamantakayyan akan dawowanta. An gane? Wasu ba sa fahimtan haka. Akwai wani namiji da muka taɓa zuwa aka yi shari'a da matan shi, ya ce, "Malam, awowi suke ƙirga mu." Sai ta ce minti 30 da na yi a ɗaki kaza ai cikin lokacinta ne. Na ce to ko an samu matsala. Ina fata an gane. So da haka za a dubi misali ka raba musu kwana biyu, su biyu ne, ka je ɗakin wannan ka kwana kwana ɗaya, ina kan gane, sai tafiya ya kama ita wadda ka kwana ɗaki ɗayan, ina ta gane, yanzu ka ga akwai sauran kwana ɗaya, to kuma ta yi tafiya, kuma kana da wata matan a gida. To shikenan za ka koma gurin matan da take gida. Ran da ta dawo, to sai ka yi mata kwana 2, wancan lissafi ya rushe. Idan ka ce za ka rama za ka yi kwana 3, za ka samu matsala. Ko kun fahimta? Yauwa, saboda in ta tafi ɗin nan, idan ta yi tafiya ne kai kana lissafi, ina gaya mana fa inda yawancin maza suke samun matsala. Kai ka bar nan, ta bar nan kwana ɗaya ta tafi. To a ƙa'ida tun da ta tafi tana da sauran kwana ɗaya daman kafin ka bar ɗakinta. To sai ta tafi ta yi sati ɗaya. To yanzu ka koma can ka yi sati ɗaya sai ta dawo. To in ta dawo, in ka ce za ka rama mata kwana ɗaya sai ka yi kwana 3, to abin da zai taso za ta ce sai an ƙara kwana 7, ai ta yi tafiya wancan ta yi kwana 7 a gurinta. To har abada gidanka ba zai rabu da rikici ba. In dai ita ta yi tafiya, to daga inda kake kwanakin da ta yi, in an dawo sai a rushe kawai, sai a ɗauka ita ce farko. An gane? Amma in dai kace za ka rama, to kullum ba za a samu saiti ba. Domin yanzu misali, kuna fahimtar maganan kuwa? In baka goge a wannan ba, ba yadda za a yi gidanka ya rabu da matsala. Kawai tun farko ne ake nuna musu, to zaman aure fa wato shi mu'amala ce, kukan yi shi gwargwadon yadda rayuwar da mu'amalan ta hukunta muku. Rayuwar ce take tafi da ku, ai ita take hukunta ku, ko ba haka ba? Yawwa, tafiyan nan tasowa zai yi. Kaga yanzu rayuwar ne ya hukunta ka, ba kai ka hukunta shi ba. Ko a ce mahaifiyarta ta rasu ba za ta je ba don yau kwananta ne. Ko kun fahimta? To kaga yanzu in matsala ya tashi da dole za ta yi tafiya, ba a shirya ma wannan ba. To bari in ba ku misali inda za a samu matsala. Ka yi kwana ɗaya sai ta zo ta yi tafiya. To in ka ce in ta dawo sai ka rama mata kwana ɗayanta, to kaga yanzu in ta dawo kwana nawa za ka yi? 3. To wancan kuma ka yi kwana 7, to sai ta ce to wancan kwana 7 ma sai an rama mata.
Ko kun fahimta? To yanzu za ka yi kwana 10 a gurinta kenan. Kuna fahimta? To sai aka yi kwana 9, sai wannan ne ita kuma tafiya ya kama ta, wanda dama in ka cika 10 za ka koma gurinta. Ta yi sati 2 ko ta yi wata 1. Eh? An samu matsala ko ba a samu ba? To abin yana, hukuncin yana tafiya ne gwargwadon rayuwan yadda ta hukunta muku. To in ka ɗauki wannan ƙa'idar, in su suka yi tafiya, to daga ran da suka dawo, wanda ta dawon sai a koma ɗakinta, to sai a fara lissafi daga nan. Idan kai kai tafiya, sai ka zo ka yi gini akan daga inda da ka bari. Ina ta gane, ka yi kwana a nan ɗaya a nan, sai ka yi tafiya. To in ka dawo nan ɗin za ka sauka, sai ka ƙarasa mata kwana ɗaya, sai ka koma can. Kaga ka gina akan yanda da kake tafiya. To amma in su suka yi tafiyar, to sai ka rushe shi kawai, ran da ta dawo sai a fara hukunci. Ina ta gane. To za ka zauna lafiya. Wani yana tambaya na, wai me sirrin zaman lafiya a gidanka ne? Na ce taimakon Allah ne. Shi kenan ba. Eh, amma akwai abubuwan da kai in baka kiyaye su ba, to za su ja maka matsala. Allah ya sa mu dace. To Aisha ta ce manzo Allah yana zaɓe, wanda ta ci zaɓe sai a tafi da ita. Ƙala sai ta ce, ƙalar Aisha, sai Aisha ta ce, fa aqra'a bainana fi gazwatin gazaha. Da ya zo zai tafi wani yaƙi, sai ya yi ƙuri'a a tsakaninmu. Wannan ita ce gazwatu Muraisi. Fakaraja fiha sahami, sai ya kasance rabona ne ya fito, ni na ci zaɓe, da ni za a tafi, in ji Aisha radiyallahu anha. Fakharajtu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba da ma unzilal hijab, bayan an saukar da ayoyin hijabi. Kun san farkon musulunci mata ba su sa hijabi, ba a tsora musu su ɓoye jikinsu ba. Akwai dalilai da yawa wadda ba za mu je kansu ba, mun je kansu za su ɗauke mu daga wannan karatun, dalilan saukan ayan hijabi. To abinda Aisha take gaya mana, lokacin da suka yi wannan tafiya, already ayoyin hijabi sun sauka, an hana mata su fita haka. Fakuntu uhmalu fi haudaji wa unzilu fihi. Na kasance ana ɗauka na akan siddi na kuma a saukar da ni a ciki. Ina ma'ana haudaj? Wato ɗaki ne, siddin raƙumi ne, ko a ce kun san siddin doki ko? Yawa, to siddi ne na hawa raƙumi, amma kuma tun da yanzu an hana a ga mata kuma za a yi tafiya da su, to za a yi shi ne kamar ɗan ƙaramin bukka. Mun san bukka ko? In kun ga dama in ce gidan Fulani, irin gidan Fulanin daji sosai ɗin nan, ɗan bukka haka. To za a yi shi ɗan daidai haka wanda ana iya ɗaukan shi kamar ɗan keji. To da mace ta shiga ta ɗan saki labulenta, to sai a zo a ɗauke ta, sai a ɗora a kan raƙumi. Shikenan, wannan me ɗin siddin shi za a kama kawai sai a ɗora tana ciki. Shine abin da Aisha take gaya mana. To sai aka ɗauke ta aka ɗora a kan raƙumi, sai aka kama hanya, da haka aka tafi. Yace hatta iza faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min gazwatihi tilka. Muka tafi, aka yi tafiya har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je, aka gama wannan yaƙin da ya je. Wa kaffala, ya juyo yana dawowa. An gama yaƙin, yanzu ana dawowa. Da nauna minal Madina kafilina, sai muka juyo mun kusa da Madina, muna cikin tawagar tafiya. Azana lailatan birrahil, sai dare ya yi mana, sai aka yi umarni cewa tun da dare ya yi a sauka a nan a huta. Kun fahimta? Wanda yake da shekaru ya san irin wannan tafiyan, ko ba tafiya ta yaƙi ba. Da hatta 'yan kasuwa suna da zango-zango na tafiya. Yanzu ka ji wani gari an ce zango, In ka binciki tarihin zaka samu ƙila da 'yan kasuwa ne suke tafiya, in sun zo sai su sauka gurin. Shine zaka ji zango kaza, zango kaza, zango kaza, to za mu yi kwana kaza a hanya kafin mu isa inda za mu je. To sun zo dare yayi, sai suka ga to ya kamata, manzo Allah ya ce ya kamata tunda an gaji ga dare yayi a kwanta a nan a huta, sai gobe kuma sai a ƙarasa. Faƙuntu hina azanu birrahil, in ji Aisha ta ce sai na tashi lokacin da aka ba da dama aka sauka. Famashaitu, na tafi, hatta jawaztul jaisha, har na wuce inda mutanen suke, na tafi cikin daji. Falamma qadaitu sha'ani, da na je na gama sha'ani na, aqbaltu ila rahli, sai na juyo ina dawowa na zo wajen hawana. Mun fahimci abin ko? Bi ma'ana an sauka cikin dare, sai ta ga tana da buƙata, don haka sai ta bar mutane a wajen da raƙuminta a kwance, sai ta tashi sai ta tafi ta shiga daji ta je ta biya bukatarta. To da ta juyo ta dawo wajen da raƙuminta ke kwance, falamastu sadri, sai na taɓa wuyana, in ji Aisha, fa'iza iqdun li min jaz'in zafarin kadin kata'a, sai na ji abun wuyana na tagulla ya yanke. An gane ai, wato tana da abun wuya, sai ta taɓa sai ta ji abun wuyanta babu, ya yanke, ashe ya faɗi bata sani ba. Farajatu, sai na tashi na koma cikin daren, faltamastu ikdi, na koma ina neman abun wuyana. Fahabasanil ibtiga'uhu, neman wannan abun wuyan ya tsare ni. Qalat, tace, wa aqbalar rahatu ko allazi kanu yurahiluni, an huta za a tashi, ni kuma ina can na koma inda na je biyan buƙata ina neman abun wuyana. An huta za a tashi, wanda suke ɗaukan wannan siddin da nake shiga ciki sai suka zo don su ɗaga su ɗora a kan raƙumi don a tafi. Fatamalu haudaji, sai suka ɗauki wannan siddin nawa, farahalu ala ba'irin lazi kuntu arkabu alai, sai suka ɗora shi a kan raƙumin da nake hawa. Su abin da suke tunani ina ciki, tunda wannan abin an yi ne daman a rufe mu, ayan hijabi ta sauka. Saboda haka da suka zo kawai sai suka ɗauka. Wahum yahsibuna anni fihi, suna tsammanin ina ciki. To kun san ilimi, Aisha za ku gane tana da ilimi sosai. To ta yiwu in ka karanta wannan hadisin ka ce, ah, ya za a yi a ɗauki abin da mutum yake ciki da abin da mutum baya ciki kuma ba za a gane ba? Ai ƙila sadda mutum ke ciki za ka je shi da nauyi ko? Lokacin da ba mutum kuma zai zama ba nauyi. Sai ta ce wa kanan nisa'u izzaka khifafan lam yahbulna wa lam yakshahunna lahamun. Yace a wannan lokaci mata ba su da kiba, ba su da kiba, sannan nama bai cika jikinsu ba. Tana nufin lokacin tsananin wahala, wato a rame mata suke, suna cikin wahala. To ai kun ga ko ba komai an tafi yaƙi ne fa, a lokacin yaƙi ake. To wannan wahala ya sa ba su da jiki. To bayan haka ita kuma ƙaramar yarinya ce, domin tarihi ya nuna a lokacin shekaranta 15, tunda ta yi aure da wuri. Ta ce inna ma ya kulna ulkatan min da'amin, ya ce domin abincin da suke ce suna cin ɗan lomomi ne kaɗan na abinci, wato abincin kawai ɗan kaɗan ake ci, ana ci ne don a rayu kawai, ba wai an wadato ba ne. Ku dubi fa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fahimta? Akwai matsala fa ko babu? Eh, ku dubi matsayin manzon Allah fa. Yanzu matar ta ke ba da labari ɗan abin da suke ce suna cin abu ne kaɗan. Kamar yanzu matarka za ta iya cin abinci sau uku, kuma ita za ta shiga kicin ta zaɓi abin da za ta dafa, kuma ta tada hayaniya a gida. Ta ce baka mata wannan ba, baka kyauta mata can ba, baka kyauta mata can ba.
Falam yastankiril qaumu khiffatul haudaj hina rafa'uhu, wato ba su lura da nauyin ba, domin ba bambanci da ina ciki da bana ciki, duk bayi da wani nauyi, don haka ba su ma lura cewa wai bana ciki ba. Wa hamaluhu, suka ɗauke shi. Wa kuntu jariyatan, ta ce ina yarinya ce, hadisata sinni, yar ƙaramin yarinya mai ƙaramin shekaru. Shine kun duba kasa za ku ga malam ya ce tana shekara 15. Fa ba'asul jamala, suka tada raƙumin, fasaru, suka tafi. Wa wajadtu ikdi ba da mastar tasmara ko mastar marar jaishu. Sai ta ce da na dawo inda raƙumin yake, sai na ga sun tafi da raƙumin da kuma wannan siddin nawa an ɗora shi an tafi, ba kowa, an wuce. A tunaninsu ina ciki. To sai na duba, fajitu manazilahum, na dawo inda suka sauka ɗin nan, walaysa bihim biha minhum da'in wala mujib. Na duba can inda jama'a suka sauka, tunda ita mace ce kamar tana baya kenan. Can inda jama'a suka sauka, ta ce ta duba, wala da'in wala mujib, ko ba wanda zan kira balle in samu wanda zan ansa. Ba sai ka samu wanda zaka kira ba balle ka yi tunanin za a ansa. Me ma'anan wannan? Babu kowa. Fatayammamtu manzili allazi kuntu bihi, sai na koma inda da nake, inda na raƙumin ya kwanta, sai na koma gurin. Wa zanantu annahum sayafkiduni, na tabbatar in sun je za su duba ba za su ganni ba. Fayarji'una ilayya, za su dawo gare ni. Kun fahimci iliminta? Kun ga in ba ta da wayo sai ta ce za ta bi hanya ta samo su, amma sai ta dawo gurin sai ta zauna. Ta ce domin ta tabbata idan aka je aka sauke wannan abu aka gano ba ta ciki, za su dawo neman ta, kuma tun da hanyar za su biyo nan za su same ta. Sai ta yi zamanta. Tana da ilimi ko ba ta da shi? Eh, ai kun ga wannan ba ƙaramin basira ba ne ba. Yawwa, ta yiwu inda ta bi su ta je kila ta ɓata hanya tun da daji ne, ko ta saki hanya ko makamantansu, ko ta je ta haɗu da wani abin da ba daidai ba. Game da ta koma ta zauna wajen, ta tabbatar za a dawo neman ta. Fa bainama ana jalisatun, ina nan zaune a gurin, fi manzili, inda na sauka ɗin nan, galabat ni aini, sai idan duna na suka rinjaye ni, sai bacci ya kwashe ta. Abinda Bahaushe yake cewa bacci ya kwashe ni, shine Balarabe yake cewa galabat ni aini. Eh, wato baccin da ba wai ka yi shi da niyya ba. Fanimtu, na yi bacci. Wa kana Safwan ibn Mu'attali as-Sulami summa Zakwani min wara'il jaysh. Ya kasance akwai wani sahabi mai suna Zakwan, Safwanu ibn Mu'attil as-Sulami summa Zakwani. Zakwani ɗin kaman nasba ce zuwa ga Zakwan ko Zakwaniyun, haka yace. Shi kuma ya kasance yana bayan runduna. Kun fahimta? Wato shi wannan sahabi abin da ya yi, idan an tafi yaƙi an gama ana dawowa, to sai ya tsaya a baya, duk inda ya tarar da wani da matsala sai mai maganin matsala. Ɗan agaji ne ko? Eh, Allah, ‘yan izala da sun yi karatu sosai suna da hujjoji fa. Eh, me yake abin da yake mai sunan shi? Ɗan agaji ne. Shi aikinsa kenan ya tsaya a baya, duk matsalar da ya gani ya daidaita ta don kar a samu a baro matsala a baya. Fa asbaha inda manzili, yana tahowa sai ya iso inda nake. Kafin su su juyo, shi tunda yana baya ne sai ya riga su zuwa nan inda nake. Fara'a sawada insanin, sai ya hango duhun mutum. Sawadul insan, wato kaga sawad baki ne, to a cikin kaman irin asuba ka hango abu dan baki baki, duhun mutum zaka ce. Sai hango duhun mutum na'im, yana bacci. Fa'arafani, Hina ra'ani, sai ta tahowa har ya iso inda nake, da ya zo ya ganni ina bacci sai ya gane ni. Wa kana ra'ani qabla hijabi, daman ya san ni, yana gani na kafin a saukar da hijabi, ya san ni. To amma yanzu tunda aka saukar da hijabi baya gani na. To yanzu tunda an tafi da wannan abin da nake zama ciki, daga ni sai suturata, an gane? Kun ga su wancan hijabin fa ba ma irin wannan da mata ke ɗora suke nufi hijabi ba, wancan abun ne asalin hijabi. Wannan suna ce mishi jilbab kamar yadda za mu gani. To sai ya gane ta ne saboda daman ya santa kafin a saukar da ayoyin hijabi. Fastaskaitu bi istirja'ihi hina arafani, sai na farka da istirja'insa lokacin da ya gane ni. Wato yana gani na ya ga Aisha ce matan manzo Allah, daman ya santa, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din shi ya farkar da ita. Tana cikin bacci, ko da za ta farka sai ta ga ga Safwan kanta, shi ya istirja'i, muryan istirja'in shi ya farkar da ita. Fakamartu wajahi bi jalbabi, sai na ja jalbab ɗin na, shine kamar hijabin da take sa, sai na rufe fuskata, in ji Aisha. Sai ta ce sai ta ja hijabinta sai ta rufe fuskanta. Wa wallahi, ta ce na rantse da Allah, ma takallama na bi kalimatin wala samitu minhu kalimatun, ba mu yi magana da shi ko da kalma ɗaya ba, ni ko ban ma ji wata kalma ko guda ɗaya da ya faɗa ba, gaira istirja'ihi, in banda wannan inna lillahi da inna ilaihi raji'un ɗin da ya ce, banda wannan kalman ni ban ji wata magana guda ɗaya da ya yi ba. Sa'an nan kuma ni ban yi magana da shi ba, ni ban yi magana ba, shi bai yi magana ba. Wahawa hatta anaka rahilatahu, sai ya taho sai da ya jawo raƙuminsa ya kwantar da ita. Anaka shine yadda ake karyawa raƙumi ya kwanta. Ban yi kiwon raƙumi ba, shi yasa ba na iya, ban san abubuwan sosai ba, amma dai ma'anansa yadda ake kwantar da raƙumi a hau. Sai kawo raƙumi ya kwantar da shi kusa da ita yadda za ta fahimci cewa ta hau raƙumi. Muna fahimta? Fawaɗi a ala yadiha, sai ita ta taka kafar raƙumin da aka sunkuyar ɗin don ta samu saukin hawa. Fakumtu ilaiha, na tashi na tsaya akan kafan, fara kiftuha, sai na hau kan raƙumin. Wato abin da yake gaba ɗayan maganan shine da ya zo ya ganta ya gane ta, ya yi istirja'i, wannan istirja'i ya farkar da ita. Ita kuma tana farkawa ta ga fuskan shi, ta ga ga mutum a tsaye, sai ta ja hijabinta ta rufe ido. To da ta rufe fuskanta shine shi kuma sai ya kwantar da raƙuminsa, bai mata magana ba. To yanzu za mu iya fahimtar wani abu kenan, ya ta rufe fuskanta ne amma ba ta bar idonta, tunda ko kimar aka sa. Kun san yanzu muna da yan bidi'a da yawa, shi yasa kuka ga muke irin wayannan magana. Wani dan abu kaɗan zai samu yayi shubuha, ce to ya ta rufe idonta, ya aka yi an saukar da raƙumi ba su yi magana ba, kuma ta gani ta hau an saukar da, ko ba ku gane ba? Yawwa, bi ma'ana ai kun ga mata sukan yi hijab, wasu ko niqab suka sa suna barin idonsu ko. To bi ma'ana da ta ja ta rufe, ta bar idonta kenan, ta ga ya kwantar mata da raƙumi, ta fahimci yana nufin ta hau raƙumin, sai ta tashi ta taka kafar raƙumin sai ta hau raƙumin. Fanɗalaka ya ƙodu bi rahilatan hatta atainal jaisha. Yace sai shi ya koma gaba, sai ya riƙe linzamin raƙumi yana jan raƙumi, shi yana tafiya a gaba, ya riƙe linzamin raƙumi yana gaba yana tafiya, ya riƙe yana ja mata raƙumi, ita kuma tana saman raƙumin, kuma ba su yi magana ko kalma ɗaya ba. Mugirina fi nahari zahira, sun tasamma sakar rana can, wahum nuzul, suna masu zuwa wani masauki. Wato can rana ta yi sai suka risko wannan rundunan da suka ɗauki wannan haudash nata suka tafi. An gane ai?
Wannan na farkon da suka taho da ita kafin abin ya faru da ita, to sai shi wannan ya riske su a hanya a lokacin zafi, su kuma suna ɗan zama su huta. Qalat, sai ta ce, fa halaka man halaka. To nan ne fa wanda ya halaka ya halaka. Ana ganin su suna tahowa, to sai sharri. A yanzu wannan mata, matan manzon Allah, yanzu matan nan ina ta tsaya, daga ita sai namiji, su biyu su fito dajin nan a ce kuma ba komai. Munafukai kenan a cikin al'umma, sun fi kowa ba. Wallahi munafukan cikin mu sun fi Yahudawa da duk wani wanda ka sani ba mu matsala, kuma sun fi ba manzon Allah matsala, kuma suna nan su ne suke ba musulunci da musulmi matsala. Duk inda ka ga an cuci musulmi, to sai ka samu akwai munafikin musulmi a ciki. To wayannan fa zamanin annabi kenan, wanda sun san za a yi wahayi a gaya wa annabi, amma duk da haka annabi ya ta haƙuri yana zama da su. Mun karanta baya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ce me yasa ba zai kashe su ba ko? Ya ce a in ya kashe su za a ce yana kashe yan uwan shi musulmi, amma an san ba musulmai ba ne. Ayoyi sun tabbatar duk sallansu, duk la ilaha illallah da suke, duk abin da suke na musulunci, Allah ya tabbatar kafirai ne da ayoyi masu yawa. To daga nan shine kalman da Aisha ta ce fa halaka man halaka. Me ma'anin halakar? Shine yin ƙarya wa Aisha, ko ba haka ba? Yanzu kana zargin matan manzon Allah, baka da shaida, kaɗai don ka ganta ta taho da wani. To yanzu haka fa abun yake. Yanzu duk wani wanda ya ganka da mace, to shikenan in ya tafi zargin ka zai, bai san alakarka da ita ba, bai san ƙanwanka ce, yarka ce, matarka ce. A'a, ka ji an ce yana yawo da mata, balle in kai ustazu ne, wai akwai matsala. Wa kana allazi tawalla kibara al-ifki, wanda ya jagoranci shugabanci na yin wannan ƙaryan da sharrin shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shine shugaban munafikan zamanin annabi. Shi kuma hasata ce ta jawo mishi ya zamo irin wannan tataccen munafiki. Shi yasa kada ka yadda kai hasada wani. Hasada tana da matsaloli. Abin da ya faru shekarar da za a bashi sarautar Madina, shekarar manzon Allah ya hijira ya dawo Madina, sai kuma manzon Allah ya kafa daular musulunci a Madina, ya zama shi ne jagora. To wannan hasadan, to in ka karanta wannan tarihi, duk ɗan siyasar da kake mu'amala da shi zaka san meye neman shugabanci. Ku dubi fa manzon Allah a matsayinsa, ka samu dama ganinsa, ka saurare shi, ka yi tafiya da shi, ka yi sallah a bayansa, ka ma ci abinci da shi, ka samu wannan damar. Amma saboda kaɗai zuwansa wanda ba shi ya yanke haka ba, haka Allah ya tsara, ka rasa shugabanci, ka rasa sarauta, kana binsa da sharri. To ina yanzu? Shi yasa ka ga 'yan siyasa, in baka tsoron Allah ba ka gaya musu gaskiya ba. Za ka musu ƙarya, sun san ƙarya kake, kai ma ka san ƙarya kake, sun san ƙarya kake, amma su daidai ne a wajensu. Ba mu gane ba. Eh, da za ka zo ka ce mishi wallahi ba za ka ci zaɓe ba, mutane ba sa son ka, to ya kama gaba da kai kenan. Amma ka san ba a son sa, ka san ba zai ci ba, ka ce ai Allah irin ku in ba ku tsayawa ai ƙasar za ta lalace, ai mutane da yawa mun yi magana da su kai suke so. Ai ya san mutane ba su son shi, ya san ƙarya kake mishi, sai ya ce haka ne. Ya ce ai mu ma wallahi don mutane. Ƙarya yake, ba wani don mutane, don kanshi yake yi. Allah ya shiryar da mu. Ai na taɓa baku wata kisa ni da wani ɗan siyasa ko? Ya ce da Allah ina son ka kwana Ina son kai wani karatu ne ka samu wani darasi, saboda muna da kusanci da shi sosai, ɗan uwa ne na jini. Kuma za a fita kamfen kashe gari, yana neman matsayi. Sai na ce to shikenan, ai ni dama kaman ɗan jarida nake, zan ɗauko rahoto inda baka tunanin zaka gani, zan ɗauko. Sai na kwana a gidan, da safe sai muka tafi kamfen da shi, ina motansa. To abin da nake so kawai bayar, a nan wajen da muke zaune a gidansa, mutane na zuwa, sai wani matashi ya zo ya ce, "Ranka daɗe." Ina zaune haka, yana zaune haka, ya ce, "Ranka daɗe, ka san jiya mun fita?" Ya ce eh. Ya ce, "Ka san kun wuce mu, kun wuce mu, mun tsaya mun yi sallah, ku kuka je gaba can kuka yi sallah, mu muka tsaya a baya muka yi sallah, mu muka taho a baya." Ya ce eh. Ko da suwane da suwane ko? Ya ce eh. Ya ce ai nan da suka same mu muna sallah, in ka ga abin da suke, kowa kawai kai yake so. Ina cewa in ba kai ba wallahi sai dai kaza, sai dai kaza. Sai ce ai haka ne ai. Yayi dariya. Da matashin ya tashi ya tafi. Shi yasa in ina magana, ina magana ne ala basiratin. Da matashin ya tafi sai ce, "To kaga ɗaya daga cikin darussan da nake so ka karanta." Na ce aka yi? Ya ce ƙarya yake yi. Ya ce to mu 'yan siyasa haka muke yi, yanzu ƙarya ya yi, kuma ni na san ƙarya yake, amma na ji daɗi. To shi yasa wani lokaci in na faɗi magana a cikin karatu, in baka san dalili ba, ba za ka gane me yasa na faɗe ta ba. Shi yasa na ce sai ka yi musu ƙarya, sun san ƙarya kake, kai ma ka san ƙarya kake, amma kuma sai su ji daɗi. Amma da za ka gaya musu gaskiya, kuma gaskiyar ce, sun san gaskiyar ce, sai su kama gaba da kai. To wanne za ka yi? Ka yi gaskiyan kawai. In sun yi gaba da kai, gaskiyan za ta bayyana kanta, shi ne kawai. Yawwa, lokaci ya yi ba? To za mu ga daga karatun gobe ko karatun sati mai zuwa, za mu tashi inda ƙala Urwatu ahadun ruwatul hadis, ko za mu tashi nan insha Allah karatu na gaba. Za ku ji me Urwatu ya faɗa. Urwatu bin Zubair yana ɗaya daga cikin masu ruwaito wannan hadisin daga Aisha. An gane ai? Za mu ji yadda al'amarin ya kasance ma Aisha. Yanzu dai kun ji ta dunkule maganan waje ɗaya ta bamu, ta ce suna isowa a nan ne wanda ya halaka ya halaka. To nan ne farkon matsalar, nan ne aka fara sharrin. Wallahi sai kun ji tausayinta. Ku dubi manzo Allah fa, wahayi ake masa, amma za ka zo ka gani har ya daina mata magana. In ya zo ya ce mata ina kwana, ta ce lafiya, sai ya wuce. Har sai da ta kare ta tafi gidansu ta zauna, sai da ayoyi 11 a cikin Suratu Nuri suka sauko suka wanke ta. To shi yasa in ka ce wai za ka bi mutane ka kare sharrin da suke maka, wallahi tallahi kana kare jefa kanka cikin sharri. A'a, kai ka riƙe gaskiya kawai, kai ta askar ɗinka, ka bar su da Allah, za ka ga Allah ya maka aikin. Yawwa, annabi kenan da ake masa wahayi, lokacin da ba a yi wahayin ba abun har ya dame shi, to ina ga kai? Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah ya kare mu daga masharranta da mahasada, Allah ya sa mu gama lafiya. Akwai mai tambaya? Ai tarihi daman ba a tambaya sai rigingimun fikihu ko. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.